Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wannan yarinyar bata san su waye suke tare da Durga ba, kuma bata san aikin Durga ba, amma idan ta ji labarin ƙwamushe matashiyar yarinya Zara za ta fahimta kuma za ta daina kawo min raini da min kallon sakarai. Kafin na tafi mataki na gaba a kanki. Yadda suka ga tsaro a layin kawai ya sa suka ɗan tsorata, don haka suka yi saurin sauya shiri. Har ƙofar motar Ammi da Amira suka rako su, duk da cewa Amira ta so zuwa. To amma yau ita ma za ta shiga school, don haka dole ta haƙura. Ta ba wa Zara saƙon gaisuwa gurin kaka. Siyam ba ta bar jikin window ba har sai da ta ga fitar motocin AB, sannan ta saki ajiyar zuciya. Tana wa kanta fatan nasara. A hankali Zara ta kwantar da kanta a kafaɗar AB. Kana cikin sakarci ta ce, "My heart, za ka bar ni na kwana ko?" Idanunsa a kan tab ɗinsa ya ce, "No, ba haka muka yi da ke ba, please. Idan kin kwana ni kuma ya zan yi?" Tura baki dai kafin ta ce, "Yaya AB, ba zan iya bacci a ko'ina ba idan ba a nan ba." Ta faɗa tana shafa ƙirjinsa zuwa cikinsa, kana ta tura tab ɗinsa da ke kan cinyarsa. Ta maye gurbinta tare da cewa, "Wannan gurbin Zara ne, ba na kowa ba." Tana mai zagaye hannunta duka biyun a ta bayan shi tare da kwantar da kanta a ƙirjin shi tana lumshe idanunta. Dogayen hannayensa ya sa shi ma ya mata kyakkyawar tarba. Mamaki ne ya kama AB lokacin da suka zo. Ya ɗago ta don su yi sallama, amma sai ya ga ashe har ta yi bacci, sai ka ce ba safiya ba. Jafar da ke gaba ne ya gyaran murya tare da sanar da shi sun ƙaraso gidan kaka. Shiru ya ji, wanda dama bai sa ran tankawar tasa ba. Sai dai rashin jin motsin mutuniyar shi ya ba shi amsar tambayarsa. Hakan ya nuna wa Jafar da Joshua kenan sai Zara ta tashi daga bacci sannan za su tafi. Ba su da ta cewa illa zaman jira. Daga can nesa da gidan kaka kuwa wata baƙar Corolla ce mai baƙin glass fake a wajen. Don mutane masu kaiwa da kawowa da za su mai da hankali kan motar, to tabbas za su fahimci cewa akwai abin da mai motar yake jira, saboda kusan mintuna 30 kenan da tsayuwar motar a wajen. Babu kuma wanda ya fito daga motar ko ya shiga motar. To amma da ke safiya ce, sai babu wanda ya mai da hankali kan motar da kuma tunanin abin da motar ta zo yi. Abinka da unguwar ka zo na zo, a cakuɗe take, kowa neman na sawa a bakin salati yake. Don haka ko da an kula da motar, to ba a ba ta muhimmanci ba. Su Adebayo da suke cikin motar kuwa duk abin da ke faruwa a kan idanunsu. Har zuwan da motocin AB suka yi suka tsaya, masu tsaronsa suka fito. Amma shi da Zara motar da suke ciki ko motsi ba ta yi ba. Ba su ji tsoro ba kuma ba su ji a ransu cewa dalilin ƙin fitowar su Zara ya dangance su ba. Saboda sun san sun yi kyakkyawan shirin da gano su zai yi matuƙar wuya. Don haka su ma suka ci gaba da dakon jiran ganin fitowar Zara. Jafar ko sai waya ake masa saboda mutanen da suke jiran su. Dan ƙarfe 9 daidai za su shiga meeting da baƙi, ga shi yanzu har 9 saura kwata. Sannan gogon ko a jikin shi, don da alama ma ba ya son ko ƙwaƙƙwaran motsi wani ya yi don kar a tashi gimbiya 'yar sarki. Daga ɓangaren AB kuwa hasashen da Jafar ya yi tabbas haka ne, don ko shi ya kasa yin wani motsi mai ƙarfi. Don ya fahimci Zara tana matuƙar jin daɗin baccinta. 9 saura mintuna 10 cif Zara ta motsa tana mai ɗan buɗe idanunta kaɗan-kaɗan har ta buɗe su gaba ɗaya. Da sauri ta tashi zaune tana kallon AB da yake kishingiɗe, idanunsa a lumshe kamar mai bacci. Shafa lallausar ƙasumbarsa ta yi tare da ɗan jan dogon hancin shi tana cewa, "Yaya AB, har yanzu ba mu zo gidan kakar ba ne?" Maimakon ya amsa mata sai kawai ya ɗora bakin shi a kan ɗan ƙaramin bakinta da ya yi ja sai sheƙi yake yi. Ya ce mata, "Tun ɗazun muka zo, bacci kika yi shi ya sa ba mu fita ba. Kuma ba ka tashe ni ba?" Ta faɗa cikin ɗan mamakin shi. Ɗage mata gira ya kuma yi kafin ya sumbaci leɓɓanta, sannan ya buɗe mata ƙofar ya yi mata alamar ta fita. A hankali ta sa ƙafafunta a waje tana fita daga motar idanunta a kansa. Har ta fita ba ta daina kallon shi ba. Don har ga Allah abin da ya mata ya taɓa ranta sosai, duk sakarcinta yau.
Ajiye shi ta yi tana kallon AB cikin wani irin so, ƙauna, damuwa da kuma kewa da bata san su ba. Kafin ta rufe ƙofar ta kuma kallon cikin idanunsa, sannan a hankali kuma cikin nutsuwa, babu wannan shagwaɓar da sakarcin, cikin sanyi ta ce, "Yaya AB, idan muka koma gida zan gaya maka wani abu da nake ji a kanka. Wataƙil ko za ka fahimci mene ne a raina. Kafin hakan yanzu ina mai fara sanar da kai cewa zan kasance cikin kewarka daga nan zuwa lokacin da zan kasance tare da kai. Tunda ka zamar wa zuciyata tamkar wani mayen ƙarfe da ke manne a zuciya da gangar jiki har da ruhi." Sai kuma ta yi kalar shagwaɓa tare da maraicewa, ta yi ƙasa da muryarta cikin wani salon da bata san ya aka yi ta yi shi ba. Ta ce, "Yaya AB, amma fa ba irin mayen ƙarfen da ka sani ba, wanda ana sa masa ƙarfi yake rabuwa da abin da ya mannewa. Ni nawa mayen ƙarfen na musamman ne don ba ya ciruwa kuma ba ya ɓamɓaruwa. Idan ya manne abu sai dai su mutu tare." To kamar haka ta faɗa. Ta faɗa tana yin baya, fuskarta ɗauke da wani ƙayataccen murmushi. Kumatunta duka biyun sun loɓa kamar ka zura yatsa. Wani irin numfashi mai huci AB ya furzar tare da dafe saitin zuciyarsa. Ji yake kamar ya yi mai saboda yadda kalaman Zara suka ratsa shi, har suke neman yin tsiro. Ba shi da wani kuzarin motsi bare magana, hakan ya sa ya dinga binta da wani irin narkakken kallo har ta ƙule cikin gidan da baya da baya, tana kuma ɗaga masa hannu da murmushinta mai kyau da ya ƙi barin fuskarta. Joshua da Jafar da suke a ƙage suka yi saurin jan motar na bayansu suka take musu baya. Gaba ɗaya daga Jafar har Joshua an tayar musu da tsimi, don gaba ɗayansu tunanin yin aure ne ya tafi da hankalinsu. Shi ko AB ba ƙaramin jarumta ya yi wajen killace wancan yanayin nasa da Zara ta bar shi a ciki ba. Ya ɗauko fuskarsa ta kodayaushe ya aza, amma can cikin zuciya da gangar jiki jarumta kawai yake yi wajen danne feeling ɗin Zara da ke neman kashe shi. Da gudu Zara ta ƙarasa cikin gidan tana ƙwallawa kaka kira. ‘Yarta kaka. Kaka ta ce, "'Yar nan, ashe kuwa da gaske ke ɗin ce. Ashe zai kawo kin, don Allah wace irin sangarta ce haka?" Tura baki Zara ta yi kana ta ce, "To tunda ba kya murna da zuwa na, bari na koma. Amma kafin na tafi ki fara bani wannan kwaɗon zogalen naki mai daɗi na fara ci." Riƙe baki kaka ta yi cike da mamaki ta ce, "Zara, yau kuma ke ce da cin kwaɗon zogale? Allah mai iko. Ni kam kaka kin daina so na ne duk kika cika ni da wasu tambayoyi? Ni kawai ki min ko na tafi." Sallamar da yaro ya kwaɗa a bakin ƙofar kaka ya katse Zara daga abin da take son faɗa. Duban yaron suka yi bayan ya gaida kaka da Zara ya ɗora da cewa, "Wai an ce Zara ta zo in ji mijinta. Ta yi mantuwa." Duban kaka Zara ta yi ta ce, "Kin ga Yaya AB ya dawo, sabida ya ji a jikinsa kin kore ni, don haka idan na fita ba zan dawo ba tunda dama korata kike. Bin sa zan yi ya kai ni gurin mama." Da sauri kaka ta ce, "Allah ya ba ki haƙuri, je ki karɓo saƙon ki dawo, zan yi miki kwaɗon zogalen har da na rama in kina so, shalelan kaka." Da sauri Zara ta fita tana cewa, "Haba kaka, daga baya kenan, ni za ki yi wa wayo, amma dai zan dawo na karɓi kwaɗon zogalen." Daga haka ta kai ƙarshen ƙofar kaka ta daina jiyo muryarta. Zara kuwa na fita ta ga mota ba irin ta AB ba, don kaf gidan babu irin wannan motar. Hakan ya sa ta ɗan yi slow. To amma da ta yi wani tunani sai kawai ta ƙarasa jikin motar tana cewa, "Yaya AB, Yaya AB mota ya canzo daga tafiyarsa." Ƙarasawar da za ta yi ta ji an buɗe motar, a lokaci ɗaya aka janyo ta cikin motar tare da shaƙa mata wani abu da ya sa ta tafi lu kamar sumammiya. Da gudu suka ja motar suka bar unguwar, Bash ne ya fara yi sheƙewa da dariya. Yana cewa, "Finally, Mrs. AB ta zo hannu." Sai su ma suka ɗauka suka ƙyalƙyale da dariya kamar wasu sabbin kamu. Cikin farin ciki suka yi waya da Siyam a kan sun yi nasara, yanzu haka Zara tana tare da su. Wata ƙarar murna Siyam ta yi tare da yin tsalle saman gadonta tana juyi da birgima a kai, ranta fes. Yanzu abu ɗaya ya rage mata, ta ji an kashe Zara. Daga nan duk wani burinta ya gama cika, ko iya haka ta tsaya ba ta da kaico. Ta san ba ta yi a banza ba, tunda duka sun rasa, bare ma ta san idan babu Zara dole AB ya haƙura da ita. Waya ta kuma yi musu ta ce su tabbatar sun kashe wayar Zara sun cire layin, idan ba haka ba za a iya yin tracking number ta a gano inda take.
Wani mugun tsaki Durga ya yana cewa lallai yarinyar nan har yanzu tana wasa da aikin Durga. Ni ne za ta koya wa aikina wai? Ya ƙarasa maganar da yin wata ƙwafa. Daga nan ba su tsaya a ko'ina ba sai can wani lalataccen gidansa da ya saba yin irin wannan ayyukan. Na sato mutum ya kashe ko a yi masa jan kunne. Ɗaki na musamman ya sa Femi ta kai Zara don a ransa ji ya yi ba zai iya ƙuntata wa Zara ba, domin kuwa wani irin so ne da bai taɓa jin shi a kan kowane mutum ba yake yi mata. Don haka shi ya sa a shirye yake da yin komai domin ta, duk kuma wanda ya nemi shiga tsakaninsa da ita zai iya kai shi garin da ba a dawowa. Tun kaka na ƙirga mintuna har dai ta ga abin ba na ƙara ba ne. Ta ce, kai, yarinyar nan ko dai da gaske take tafiyar ta yi ne? Ta faɗa tana yafa gyalenta ta fita ƙofar gidan. Riƙe baki ta cikin kakkafin shirmen Zara ta ce, kai, amma wannan yarinya akwai shirmammiya. Ni ga ni ba waya ba bare na yi kiran mijinta ya zo ya karɓa mata zogalen. Don tun da ta sa wa ranta lafucinsa, idan ba ci ta yi ba hankalin mutane ba zai kwanta ba. Ba zai kwanta da rigima ba, ko da yake ma ina nan zai dawo ya karɓa mata in dai Zara ce. Bari na je na tanadi kayan haɗi. Yana zuwa sai na haɗa na ba shi ya kai mata. Su Zara an kusa shiga sahun manya. Allah dai ya sa ta yi hankali. Cewar kaka tana komawa cikin gidan bakinta a washe. Don tashin farko ta gano me ke damun mutuniyar tata. Misalin ƙarfe 1 Amira ta fito daga makaranta. Tana ƙoƙarin shiga motarta wayarta ta fara neman agaji, ba ta ɗaga ba har sai da ta shiga mota ta zauna sosai. Sannan ta ɗaga kiran. Sallama ta yi tare da tambayar waye, duk da cewa tuni ta yi saving number. Amma saboda hali irin na mata ya sa ta fuske. Ta yi kamar ba ta gane waye ba. Daga can ɓangaren Al'amin kuwa murmushi ya yi kana ya ce, tunda ba ki gane waye ba, bari na yi miki gwari-gwari yanda za ki fahimta. Da farko dai ni sunana Al'amin. Yaya ga Zara matar yayanki mai shirin zama surukuwarki. Don haka kai tsaye kina magana ne da mai shirin ɗauke ki matsayin mata. Kunya ce ta kama Amira, don haka sai kawai ta kashe wayar tana murmushi. Bai rabu da ita ba ya ci gaba da kira, ita kuma bata ɗaga ba saboda dalili biyu. Na farko bata san me za ta ce masa ba. Na biyu kuma tuƙi take yi. Da ta ga dai ya ƙi haƙura, dole haka ta ɗaga ta sanar da shi uzurinta. Shi ɗin ma hallau bai haƙura ba, sai da ta yi masa alƙawarin idan ta koma gida ta kimtsa za ta kira shi. Ko da ta koma gida ta samu nutsuwa, Zara ta fara nema, sai dai kuma wayar a kashe. Sai da ta kira wajen sau biyar ana tabbatar mata da cewa gaba ɗaya layin ma baya kan waya. Hakan ya sa ta haƙura ta kira Al'amin, amma fa haka nan take ji kamar ba lafiya ba. Sai dai kyautata zaton lafiya ya sa ta ɗan nutsu. A ɓangaren Ammi ma tun wajen 12 take kiran Zara don ta ji lafiyarta, ita ma dai a kashe wayar. Tuna shiririta irin ta Zara ya sa Ammi ta yi tunanin ma maybe ma ta bar wayar a nan gida saboda ɗaukin fitar da za ta yi. Ita ma wannan tunanin ne ya sama mata nutsuwa. Ƙarfe 10 suka fito daga meeting, yana shiga ofis bayan ruwa da ya sha kai tsaye ita ya fara laluba. Don gaba ɗaya meeting ɗin nan bai yi shi a natse ba don ta riga ta birkita ‘yan ragowar nutsuwar shi. Gaba ɗaya hankalin shi yana kanta, kalamanta na ɗazu har yanzu su suke masa amsa kuwwa a cikin kansa. Duk idan ya rintse idanuwa, jajayen lips ɗinta da take masa magana da su suna motsawa a hankali ne suke yi mishi gizo. Shi ma a kashe ya samu wayar, kuma shi ya tabbatar da cewa da wayarta ta fito. A nan kusan tunaninsu ɗaya da Ammi, amma duk da haka shi hankalin shi bai kwanta ba. Lokaci-lokaci yakan kuma kira, amma dai still abu ɗaya ake sanar da shi. Ga shi kaka ba ta da waya, sai yau ya ji takaicin da bai haɗa wa kaka waya ba. Gaba ɗaya ya manta sai yanzu da buƙatar hakan ta zo sannan ya tuna. Ƙarfe 1 ya ji ba zai iya jurewa ba, don haka fitowa ya da niyyar tafiya gidan kaka ya duba da kansa, amma sai su Jafar suke saurin tararsa. Sun so ya bar su su je, amma ko sauraron su bai yi ba, yana ganin har yanzu babu wanda ya san ƙololuwar inda Zara ta kai a ranshi, bare sanin muhimmancinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.